Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da safiya, da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Duba la'akari da kwana 2 shiru, ba kwa jin bidiyo, ba kwa jin wani update saboda ayyuka da yawa da suka yi mana yawa, sai a mana uzuri. Wato kamar yadda na muku bidiyo akan cewa duk lokacin da aka ce ma cryptocurrency zai tashi, da akwai abin da ke faruwa haka, ko kuma in ya ƙasa akwai abin da ke faruwa. Idan mai sauraro duba a nan gurin ba, a yau ko in ce maka zuwa jiya, sai da ainihin cryptocurrency namu, ma'ana in ce muku Bitcoin, ya kai dala 45,000 da ɗigo da dala 400 daidai. Amma idan ka wayi gari a yanzu, a point ɗin da muke a ciki, kaga yanzu yana dala 43,000 da ɗigo da dala 550 da wani abu. So abin da ke faruwa nan shine, duk a lokacin da na gaya maka in kana so ka zama wanda yake so yana samun kuɗi haka cryptocurrency, lalle dole ka kasance ka koyi technical analysis. Wato technical analysis wani abu ne wanda zaka koya, wanda zaka iya gane cewar ga ta yadda ake ana gane wani abu zai hau, wani abu zai faɗi. Yanzu kaga tun a lokacin da yake a dala 45,000 ɗin nan ba, ya kamata a ce ka je ka canja kuɗinka into me, zuwa USDT ko BUSD, ma'ana normal dollar kenan. A lokacin da ya karye ya karye ya dawo ma ko dala 35, ma'ana dala 35,000 misali, ka gane, ko 34. In ka lura a nan gurin, bari maka misali, ka ga nan gurin, a nan a wannan point ɗin da muke a nan gurin, a nan gurin ya karye ya zama dala 34. To wanda ya siya Bitcoin a nan gurin a yau, a kwana 4 kenan, a kwana 4 ne wannan abin, ka lura ga kwanakin nan za ka ga lissafin daidai nan gurin, ka siya a kan wannan point ɗin da ya dropping ya yi ƙasa a dala 34,000. So idan ka zo a ce a jiya kenan, ko jiya, bara mu ga a jiya kai dala nawa ne, bara mu ga wannan abin da nake kenan, nake lissafin jiya ne ko. Okay, yanzu kamar nake nuna maka a nan gurin, a jiya kenan zuwa shekaran, a shekaran jiya, sorry, a shekaran jiya ne, gashi nan, ka gane. Idan ka zo a nan gurin gashi, za ga, bara ga graph ɗin abin da zai ba da, zai ba mu dala 44,000 ne. To a wannan dala 44,000, kaga ka sai a dala 37,000, kaga 37 da takwas da tara, 41 da biyu da uku da huɗu, one Bitcoin ya baka dala 5,500 da wani abu a ciki. So kaga kenan lalle harkar cryptocurrency tana buƙatar me? In kana da kuɗi ba sai ka sha wahala ba, in minute. Abin da ake da buƙata ka koya technical analysis. Menene technical analysis? Ka iya gane cewar a Bitcoin ko kuma BNB ko Litecoin etc zai hau ko zai tashi. To wannan hanya zaka iya bi kana iya ganewa. So kamar yadda muku bayani cewar idan ka ga ya riga ya hau har ya kai dala 44,000, to ka samu profit da kake faɗa 45, ka samu profit da kake da buƙata, zaka iya juya zuwa USD ko BUSD. Daga nan in ya ƙara dropping ya ƙasa, sai ka sake siya. Daga wannan nake cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyon. Dan haka nake cewa Arewa Computer sign out.